Hamra kashi na 9. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na 8 mun tsaya ne a inda Hisham ya ce mata bayi da lafiya ta zo gidansu, yayin da ta kawo gidan ta shiga gate. Ku biyo mu don jin yasa ta kaya. Tana shigewa Haisam ya fara duba time, bai san ko gidan 'yan uwanta ba ne, har 5 minutes bai ga fitowanta ba. Fita yayi ya nufi gidan ya kwankwasa, mai gadin ya leko suka gaisa. Haisam ya ce, "Don Allah, nan gidan nawa ne ne? Akwai mata a ciki?" Mai gadin kamar jira yake fara bayani, Nan gidan ɗan Alhaji Murtala ne mai dala. Wallahi yaron abin da ya ga dama yake yi. Yanzu gidan nan yadda ake zina a cikinta, na tabbatar idan Allah ya tashi taukar da azabar shi ba zai yi kyau ba. Mata na safe daban, na rana daban, na dare daban. Dan nima ba ni da yadda zan yi ne nake zaune a nan. Cikin tashin hankali Haisam ya ce, "Wannan da ta shiga yanzu fa?" Ya ce, "Ita kan ban taɓa ganin ta ba. Gata ta yi shiga irin na mutunci, bata ma yi kala da irin matan da suke zuwa nan ba." Da sauri Haisam ya ciro kati ya miƙa mishi yana cewa, "Ka same ni a wannan adres ɗin, in ka isa ka kira namban jiki." Bai jira me zai ce ba ya nufi ciki. Daga nesa ya kalli wani saurayi na rufe ƙofar falon ta waje da ki. Laɓewa ya yi, da yake gidan akwai yalwan flowers masu tsayi, saurayin bai gan shi ba har sai da ya zo kusa da kusa. Har sai da ya zo kusa. Hannu Haisam ya kai mishi, take hancin shi ya fashe. Zai yi magana Haisam ya ƙara mishi. Jiri yaron ya fara gani. Kafin ya yi magana ya zube. Jan shi Haisam ya yi zuwa bayan wani fulawa ya ajiye shi tare da lalubar jikin shi ya ɗauki kiɗin. A ciki kuwa tana shiga ta ga wani saurayi tsaye a falo. Gaishe shi ta yi tana kalle-kalle. Amsawa ya yi ta tambaye shi, "Matar gidan fa?" Dan ta fara tsorata, ta ji anguwar shiru, ga gidan kamar ba wasu mutane. Cewa yi tana ciki. Ɗakin ya nuna mata, ta sa kai zuwa ciki. Tana shiga ta sami Hisham daga shi sai gajeren wando da vest kwance kan gado. Zaro ido ce ta juya za ta fita, sai ta ji an datse ƙofar tare da saka mata ki. Cikin tashin hankali ta juyo tana kallon Hisham ta ce, "Me haka? Me kake yi a nan?" Dariya yayi yana cewa, "Daidai kenan, na san in ba haka na yi ba, ba za ki zo ba." Miƙewa ya nufi firij ya ɗauko Five Alive ya buɗe ya tsiyaya a cup yana miƙa mata. Girgiza kai ta yi. Tuni hawaye har ya fara cika idanuwanta ta ce, "Menene dalilin ka na rufe ni a nan? Don Allah ka buɗe min in tafi, ina da aure fa, kar ka manta." Dariya ya fashe da shi kafin ya ce, "Kina wasa da Hisham Murtala mai dala." Ta ce, "Ka ce sunanka Hisham Nasir." Wani dariya ya ce, "Turan da na fara ganin ki, sha'awar ki ta mun mummunan kamu. Na so na je miki da soyayya in kin amince, daga baya na yaudare ki ki bani kanki. Sai kika zo min da mummunan magana. Kin kuwa san waye Haisam a guri na? Kin kuwa san yadda na tsane shi, balle wani abu da ya shafe shi? Na yanke hukuncin keta miki haddi ne ta ƙarfi da yaji, ta yadda har sai kin yi watanni kina jinya, yadda mijinki zai kare tsanarki, duk da na san ke kina son sa." Girgiza kai ta fara, hawaye na zuba, take cewa, "Karka min haka, na roƙe ka da girman Allah." Dariya yake yi yana matsota tare da fisge gyalen jikinta yana cewa, "A labarin da kika bani har yanzu ke budurwa ce, so ina so in karɓi wannan budurcin naki in bar mishi saurana." Kankame jikinta ta yi tana kuka sosai tana addu'ar Allah ya kama ta ɗauki. Da gini ya haɗa ta ya matse tare da warware gashin kanta ya sa a hancin shi yana shaƙar ƙamshin. Ture shi ta fara yi da hannayenta. Haɗa hannuwan ya yi duka biyu ya lankwasa su baya ya matse har sai da ta yi ƙara. A take fuskanta ya yi ja, dama ga mura tana yi. Hannu ɗaya ya saka yana zuge zip ɗin riganta, da ƙarfi ta matsa har sai da ta kubce. Ta sa gudu zuwa ƙofa, kafin ta kai ya harɗe ta ta faɗi ƙasa. Ɗaga ta yi cak ya ɗaura ta a gado. Kafin ta ɗago ya hau ya danne ta, ya sa hannu ya yage rigar har cikinta. Harshe ya saka yana lasan daga wuyanta zuwa kan ƙirjinta, yana ganin yadda breast ɗinta ya ciko brassiere ɗinta, har tunani yake yadda zai yi da su. Jujjuya kai kawai take tana kuka sosai tana kuma addu'an Allah ya kama ta ɗauki. Ji ta yi an banko ƙofar an shigo a zafafe. Hisham ya ɗago zai fara masifa sai suka haɗa ido da Haisam. Ganin halin da suke ciki ya sa Haisam ƙarasowa da hanzari, ya sa hannu ya finciko Hisham daga kanta, ya kai mishi wani wawan naushi a hanci. Kafin Hisham ya yi wani yunƙuri ya sake kai mishi wani. Muryan shi na rawa ya ce, "How dare you?" Da tsawa ya ƙara cewa, "How dare you?" Magana ce ta makale, ya ƙara kai mishi wani naucin. Hisham ya fara jin bugu.
A take shi ma ya kai hannu zai rama, cikin zafin naman Haisam ya kauce. Dan ba ne ya kaure, da yake Hisham ɗin ma ba laifi, ƙira ƙarfi ne da shi. Da sauri ta miƙe ta jawo gyalenta ta rufe jikinta, sai rawa yake yi. Kallon yadda suke faɗa take yi, duk da har lokacin Hisham bai samu Haisam ko ɗaya ba. Shi kuwa Haisam ya mai jina-jina, ya mai jini da majina. Duka sosai Haisam ya mai Hisham, har sai da ya ga ya daina numfashi. Duk da haka bai bar dukan shi ba, sai da ta taso cikin tsoro kar ya aikata kisa. Ta kama hannun shi cikin zafin nama, ya juya ita ma ya kifa mata wani mari, har sai da numfashinta ya ɗauke na wucin gadi. Kafin ta dawo hankalinta, ya fusge ta suka nufi waje. A zafafe yake jan hannunta, ɗayan hannun nata take sa tana gyara gyalenta da ke ta zamewa, ga riganta a yage. A haka suka isa motar shi, buɗe gaba yayi ya jefa ta ba tare da buga ƙofan. Zagayawa yayi ya shiga mazaunin driver ya faɗa tare da fisgan motan, ko ta kan direban da ya kawo ta bai bi ba. Takura kanta ta yi a tsakanin cinyoyinta tana kuka sosai, kuka mai taɓa zuciya, tana da na sanin Hisham a rayuwarta. Wani irin tsanar shi ne ya dirar mata. A lokaci ɗaya kuwa wani irin tsoron Haisam ne ya ƙara shigarta a kan nada. Fargaban irin hukuncin da zai ɗauka a kanta take yi. A lokaci ɗaya kuma tana tuna irin dukan da ya yi wa Hisham. Bata gama tunani ba ta ji yayi fakin motar. Bata ɗago ba balle ta yi tunanin sauka, ji ta yi an ɓalle murfin motar ya fara jan hannunta. Ɗaga kanta ke da wuya ta gansu a wani gida da ba wanda take ciki ba. Tsoronta ne ya ƙaru, ya ilahi, ina ya kawo ta? Bata ƙara ruɗewa ba sai da ta ga gidan ba kowa, shi ya sa ki ya buɗe, ya ƙara rufe ta a ciki. Suka nufi main falo na gidan. Nan ma buɗewa ya yi suka shiga, ya ƙara rufewa. Cikin tsoro take cewa, "Ina ka kawo ni? Ina ne nan? Don girman Allah, ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba." Ko kula ta bai yi ba, sai da ya danganta ta da bedroom na gidan, ya wurga ta kan gadon ba ta yadda za ta ji ciwo ba. Fuskar nan a murtuke ce cikin dakakkiyar muryar shi da ya haɗu da ɓacin rai, "Abin da kike so kenan yasa kika je gidan shi? Me yasa baki tambaya na baki ba? How could you?" Maganan makale mishi yake, image ɗin yadda Hisham ke kwance akan ta yake dawo mishi. Gani yake in ya bar Hisham a haka ya ga banza, dole ne ya ɗauki mataki. Girgiza mishi kai kawai take, tana son kare kanta. Kafin ta yi wani magana ta ga yana kwance belt na wandon shi. Zaro ido ta yi a mugun tsorace, muryanta a rarrabe take cewa, "Dan Allah ka yi haƙuri, ka rufa min asiri, kar ka min komai, please." Bai kula ta ba sai da ya saura daga shi sai boxer. A tsorace ta koma ƙarshen gadon ta duka akan gwiwoyinta, ta haɗa hannuwanta tana girgiza mishi kai sosai. Ta bashi tausayi, wani irin abu ne mai ɗaci yake ji in ya ganta haka. Tuna abin da Hisham ya so mata yayi, da bai bi su ba fa, da Allah bai kaddara zai je ba fa. He can't even imagine what will happen to her. Amma ya zama dole ya koya mata hankali, ya zama dole ya tsorata ta yadda gobe ba za ta sake sha'awar sauraron wani namiji ba har ta kai ga kulla abuta da shi. Gudun zargi ya sa shi tsayawa ya ji duk abin da Hisham ɗin ke gaya mata. A nan ya ji duk abin da ya faru, shi yasa ya zaɓi hanyar nan don hukunta ta. Amma da gaske tana son shi? Kau da zancen yayi ya haye gadon, tsoron yanayin ginannen jikin shi ya ƙara shigarta. Fisgo ta yayi ya hau kanta, ya sauke mata nauyin shi, yana kallon tsakiyar ƙwayan idonta. Ƙarara yana karantar tsoron da ke ciki. Hakan ne ya ƙara mata kyau. Girgiza mishi kai kawai take, ta buɗe baki da niyyar magana kenan. Ya haɗe bakinsu ya fara sarrafa ta da zafi-zafi. Jikinta gaba ɗaya ya ɗauki rawa, ta fara mishi magiyar ya taimaka ya ƙyale ta, wallahi ba haka take so ba, wallahi Allah ba ma za ta ƙara fita daga gida ba. Ba su yi haka ba, don Allah kar ka yi. A dabarance ya raba ta da riga da kuma bra da ke jikinta. Zafi-zafi yake komai, jin ya fincike zanin jikinta ya sa ta jan wani mugun numfashi. Cak ya ɗauke ta sume. A hankali ya janye yana ƙare mata kallo sosai. Yanayin shi ya sauya, idanuwan shi sun sauya kala sosai. Moment ɗin da suka yi having ya rage mishi zafin zuciyar shi. Dama don ya tsorata ta yi hakan, amma kamar shi yake shirin hukunta kanshi. Toilet ya fada ya ɗibo ruwa a wani bowl ƙarami, ya zo ya hau kan gadon, ɗago kanta yayi yana ƙarewa jikinta kallo. Da sauri ya kuma ɗauke idanuwan shi ya fara shafa mata ruwan. A hankali ta fara sauke ajiyar zuciya, numfashinta yana sauka cikin sanyi. Tana gama dawowa hankalinta ta sa mishi kuka tare da saurin fadawa jikin shi ta kankame shi.
Gashin kanta ya fara shafawa a hankali. Ta ƙara shigewa jikin shi sosai take a ruɗe, sosai take a ruɗe kuma a tsorace. A haka bacci ya kwashe ta, a hankali ya kwantar da ita, ya ja mata zanenta ya lullaba mata. Kayan shi yasa ya fice daga gidan. Kusan 40 minutes tukun ya dawo da wani kayan daban a jikin shi, shirt da wando duk farare ne kal. Da leda a hannun shi mai tambarin gidan abinci da kuma wani daban. Kallonta yayi ya ga har yanzu bacci take, ajiye ledojin yayi tare da fara bubbuga gefen gadon. A hankali ta buɗe idonta da suke cike da bacci ta zuba mishi su. Haɗa rai yayi ya kau da kai a hankali. Ta miƙe tana gyara zanin jikinta. Da ƙyar ya ce, "Ki shiga ki watsa ruwa, kar ki ɓata min lokaci." Cikin sanyi kamar ba ita ba, ta sauka ta nufi toilet ɗin. Da ido ya bi ta, idon shi na kallon ƙofar har ta fito bai ɗauke ba. Yana kallon ta, ita kuma tana kallon ƙasa. Magana take son yi akan kayan da za ta sa, amma yanzu wani irin tsoron shi take ji. Da ta gaji ne ta ɗago a hankali ta kalle shi, sai suka haɗa ido. Shagwaɓa fuska ta yi, kamar yadda take wa mom in ta yi laifi. Ta kusa sa shi murmushi, amma sai ya maze ya nuna mata ledan da hannu. Ɗauka ta yi ta zura jallabiyan a kunyace. Yau ne ta fara saka kaya a gaban namiji. Abinci ya nuna mata, ta ɗauka shi ma ta buɗe. Bata wani ci na kirki ba, ta ajiye. Miƙewa yayi, ita ma ta miƙe tare da yana gyalen rigar a kanta suka fito, tana bin shi a baya. Zaman kurame suka yi har gida, ba wanda ya ce uffan. Yana parking ta sauka ta shige. Bayan sati ɗaya tunda abin ya faru sai ya fita harkanta kwata-kwata, kamar fushi yake yi da ita. Sam abin bai mata daɗi ba, yadda ko ta gaishe shi baya amsawa, ba kamar kwanakin baya ba da yake gyaɗa mata kai. Abincin ma ba wani sosai yake ci ba. Ita damuwanta kar fa a ce zarginta yake yi. Haka za ta shiga ɗaki ta ci kukanta, wani lokacin yana sane haka zai ba banza ajiyarta, duk kuwa da yadda zuciyar shi ke mai zafi take kuma a zazzalar shi gare ta. Ta ɓangare ɗaya kuma kullum sai yayi mafarkin mahaukaciyar nan tana bin shi tana kuka, ya rasa dalilin wannan abu. A haka tafiya ta kama shi zuwa Kano, ko faɗa mata bai yi ba, yadda ya yi kwanaki sai dai kawai ta daina ganin shi. Da ta yi abinci ta ga bai ci ba, ta yi ta jiran dawowar shi bai shigo ba har ta yi bacci a falon. Da sassafe ta shiga ɗakin shi, baya nan kenan, bai kwana a gida ba, ta tambayi kanta. Don yadda ta bar shi jiya haka ta gan shi yau. Tana son kiran shi kuma tana shakka. Haka ta haƙura ta yi breakfast kaɗan ta ci ta koma ɗaki. Gashi hadari ya haɗu, alamun ruwa za a yi. Kwanciya ta yi bayan ta rufe ko ina, ita ba bacci ba ita kuma ba ido biyu ba. Yana kwance a gidan shi na Kano, duk tunaninta ya cika shi. Abin da ya zo yin ma bai yi ba, ya rasa dalilin wannan tunani. Abin da ko za a kashe shi da bai san ya zauna ya yi ta tunani akan mace ba. Ya rasa me yasa yake ganin kamar bai kyauta mata ba. Har laifin shi na aurenta duk sai yanzu yake gani. Ga yadda ya takura rayuwarta, komai dawo mishi yake yi daki-daki. Duk abin kuma ya fi ganin tsantsar wautar shi. Bai yi tunani mai kyau ba. Kira ne ya shigo wayan shi, kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗauka. Ganin ɗaya daga cikin securities ɗin shi na Abuja ne, da yake ba musulmi ba ne, cewa kawai ya "Yes." Security ya ce, "Yes sir, it is raining here at Abuja." Da "Okay" Haisam ya amsa tare da kashe wayan da sauri yana danna namba ɗinta, dama shi ya ce in ana ruwa Abuja su faɗa mishi. Tana nan kwance tana jin yadda ruwan ke sakowa amma bata motsa ba, dama bata yi niyyar shiga ba. Ƙaran wayanta ta ji a sanyaye, ta ɗauka ta duba, Arrogant H ta gani, zaro ido ta yi ta ɗaga ganin ya kusa tsinkewa. A kunnenta ta saka, cikin yanayin sanyin muryarta ta ce, "Assalamu alaikum." Sai da ya lumshe ido tsabar yadda muryar ta yi tasiri a gangan jikin shi. A hankali shi ma ya ce, "Wa alaiki salam. Ina kwana?" Bai amsa ba ya ce, "Hope baki shiga ruwa ba." Ta ce, "Eh." Kamar ba zai sake magana ba, can kuma sai ya ce, "In kin ga dama ki shiga, bana kusa bare na taimaka miki." Bata ce komai ba, suka yi shiru. Can kuma sai ya kashe wayan yana rintse ido, wai me ke damun shi ne? Abin da har yanzu ya kasa ba kanshi amsa kenan. Zai tambayi Yaƙub. Ta ɓangaren ta kuwa murmushi ta sake tana runguma filo. Ko ba komai ta san ya damu da ita, amma me yasa take jin daɗi don ya damu da ita? Taɓa baki ta yi tana cewa a fili, "Ko ma menene dai, na san na ji daɗi." Bayan ya yi wanka ya shirya cikin suit 3 pieces.
Maroon da ya ɗan ciza, sai white shirt baƙin sau ciki ne a kafan shi, yayi kyau sosai, sai tashin kamshi yake yi. A natse ya fito, suka yi breakfast, suka wuce HMS Orphanage Foundation da ke nan Kano. Bayan ya gama duk abin da yake, ya duba yanayin komai yadda ke tafiya tare da tabbatar da ba wani matsala. Tukun ya musu sallama ya fice. A daidai bakin gate ya ga wata kamar matan nan. Direban ya dakatar tare da tsayawa kallonta. Tabbas ita ce, sai kuka take yi, yadda na zaune ta zuba tagumi a gabanta. A hankali ya buɗe ƙofar ya sauko, bakin shi ɗauke da addu'a. Ai kuwa kamar an ce mahaukaciyar ta ɗaga kai, tana ganin shi ta taso da gudu tana dariya. Faɗawa jikin shi ta yi niyyar yi, da sauri ya riƙe hannunta tare da dakatar da ita. Tausayin ta ran shi, gani yake kamar taimako take buƙata, shi yasa take zuwa mishi, ko Allah ne ya haɗa su don ya taimaka mata. Budurwar ce ta taso ta zo kusa da shi, cikin sanyi ta ce, "Na rasa ya zan yi da ita. Tun daga ranar da ka tafi kullum sai ta yi kuka, da ƙyar take cin abinci in na samo mana." Kallon ta yayi, ya ƙara mai da kallon shi ga matar ya ce, "Ya sunanki?" Ta ce, "Ƙudratullah." Ya lura ba laifi yarinyar na da natsuwa duk da yadda ya ga suke rayuwa a titi. "Daga ina kuke? Ina family ɗinku?" Ta ce, "Na tashi na gama a gidan wani Berebe, daga bayan matar shi ta kore mu, daga nan a bola muke rayuwa." "Ya salam, za ku iya bi na?" A tsorace take kallon shi don an sha kawo musu hari, Allah ne ke kare su daga 'yan iska da manyan 'yan siyasa da ke son mulki. Bokansu ya ce su je su nemi mahaukaciya su mata fyaɗe, sai masu satan mutane, duk ba wanda ba su gani ba, amma Allah ya kiyaye su. Amma da gani wannan bai yi kama da mugaye ba, duk da dai bai dariya. Fahimtar haka yasa Haisam ya ce, "Ni musulmi ne dan uwanki, ban taba cutar da wani ba, kuma bana fatan farawa a kanku. Ba zan ɓoye miki ba, tunda na tafi nake mafarki da mahaifiyarki tana kuka. Ban sani ba ko ta sanadiyya ta ta samu lafiya." Yakub ya ce, "In ba ta son taimakon mu tafi, ana jira fa a kamfani." Sakin hannunta Haisam ke shirin yi, aiko ta kankame shi sosai ta ƙarasa wani kukan. A hankali Kudura ta ce, "Za mu bi ka, ka ji tsoron Allah, in ka cutar da mu kai da mahaliccinka." Gyaɗa kai Haisam ya yi, ya ja hannunta ya sa ta a mota, ya yi ma yarinyar umarnin shiga, da ƙyar matar ta saki hannun shi, ya ba direban umarni su kama hanyar Abuja, shi ma daga kamfani zai taho a jirgi. Aiko shaf shaf ya yi handling duk wani abu da aka samu tangarɗa, ya bar wa amintattun shi saura. Suka kama hanyar Abuja. 48 minutes ya kai su. Sun samu motocin shi a wurin, in not less than 4 minutes suka isa cikin compound ɗin shi. A lokacin su Kudura suka iso, bayan ya sallami Yakub ya musu jagora zuwa falon shi na ƙasa. Ta fito wanka kenan tana shiri, ta juye tana na ƙara, ko duba ba ta yi ba balle ta yi tunanin ɗagawa. Tana ‘yar waƙanta tana shafa mai. Ɗago idon da za ta yi suka haɗa ido biyu da shi a bakin ƙofa. A razana ta miƙe, ganin da gaske shi ne. Thomas kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don ci gaban wannan labari.